Adam A. Zango ya yi martani a kan masu roƙonsa ya fito takarar gwamna. 'Yan iskan TikTok sun gamu da Adam Ashaka. Fitaccen tsohon soja kuma fitaccen malamin addini a yanzu, wanda ya shahara ya yi fice a fannin da'awa, wato kira zuwa ga addinin Musulunci, ya yi diran mikiya da zafafan kalamai a kan wasu 'yan iskan TikTok, inda Adam Ashaka ba tare da wani shayi ko fargaba ba ya jero sunayensu, sannan ya yi musu kaca-kaca, ya yi musu fata-fata. Tabbas bayan TikTok ta fito musamman a arewacin Najeriya inda ake furta yaren Hausa, abubuwa da dama sun bayyana, abubuwa da yawa sun fito fili, inda aka samu wasu irin fitattun mashahuran hamshaƙan 'yan iska. Akwai su a cikin mata, akwai su a cikin maza a kan TikTok ɗin, waɗanda furta kalamai na iskanci da rashin mutunci ko kuma yin shiga sanya tufafi na iskanci da rashin mutunci ba wani babban abu ba ne a gurinsu. To Adam Ashaka dai ba tare da wata fargaba ba ya jero sunayen waɗannan 'yan iska a TikTok, inda ya aika musu saƙo irin wanda za su fahimta daidai da su. Sannan kuma Adam Ashakan ya fallasa wani sirri na wani abu da 'yan TikTok ɗin suke yi ta ƙarƙashin ƙasa wajen lalatawa da tarwatsawa da hargitsa tarbiyyar matasa, musamman ma matasa 'yan mata. Wa iyazu billah.
Akwai group WhatsApp. Duk wanda suke TikTok za su sani akwai a TikTok, especially TikTok. Group WhatsApp da akwai wani matsiyaci, wani tsinanne, ana kiran shi Wai America. Duk wanda suke TikTok sun san shi. Wallahi group WhatsApp yake da shi. A group WhatsApp ɗin akwai lamban waya, akwai lamban komai da komai da sauran. Za ga 'yan mata ake sa a group ɗin. Namiji ne shi group ɗin ya biya 10,000. Kuma ta account number za ka tura. Amma ta mace kyauta take shiga. Shi kaman kawali ake kira abun, kaman kawali ne. Kaman kawali ne. Wallahi babban abun da ya tayar da hankali shine, ya yi wani bidiyo ya ce duk inda za ka je a Najeriya, in kana wannan group ɗin, duk state ɗin da ka je, kamar magana za su turo maka da yarinya ta mace wacce za ka yi amfani da ita wata short time in ma duk suna da shi. Kuma duk 'yan matan da suke amfani da su ba su taɓa ganin su ba. Yawanci a binciken da na yi, suna amfani yawanci da 'ya'yan makaranta, kuma duk yaran Hausawa. Duk wanda yake TikTok ya san Waye America. Sai ga mace tana nan yadda shiga wannan abun ta group WhatsApp ba a sani ba. Shi kaman kawali ne. Idan wani yanzu ya kira shi ya ce mar yana Taraba, ya turo ban lambar 'yan mata kaman biyar ko shida. Idan ya zaɓi wacce yake so, ya ce to wannan 100,000 za ka biya ko 50,000. Dama yana da lambar wani yarinya. Idan aka samar kuɗi a akawun shi, ya kira ne ya tura mata 40,000 ko 30, yadda zai ta samu wancan ne a hotel ɗin da ya sauka, su gama abin da za su yi su dawo gida. Iyayen ta ba su sani ba. Wallahi wannan shi ne abin da yake trending a TikTok. Kar ki aza wai yanzu yarinya za ta iskanci ta bar gidan iyayenta. No, tana zaune a gidan iyayenta, ba tana da babbar waya ba. Su wai America kawai contact ɗin da za su samu. Kuma bari ku ji, ta TikTok ɗin ake shiga group ɗin. Kawai magana za ta yi, za a yi chatting, a yi chatting, a ba ta lambar waya, kina wani gari? Ina gari kaza, to turo mana lambar wayanki. So lokacin da wani ɗan iska wanda yake gurin ga yana na zo gari kaza, da Allah ina so a haɗa ni da mace, ya ce to shi kenan, ya turo mana lambar 'yan mata kamar huɗu ko biyar wanda suke garin, wacce ta ba, in ya zaɓi wacce ta ba, ya ce to za ka biya 100,000. Ya tura mana akawun shi, shi kuma ya kira ki, kina ina? To duk abin da ke ki san inda za ki fita daga gidanku, zan turo miki address hotel kaza, za a baki 50,000. Shi ya ci 50. Wallahi tallahi Kano, Kaduna, yanzu wannan shine abubuwan da suke trending a arewa. Kuma da 'ya'yan Hausawa mata ake yi. Wallahi. Saboda haka yanzu yarinya in za ta lalace ba ya ta je bar gidanki ko ta je makaranta. Kar ki aza wa yarinya ya ta je university ta lalace ko kuma ya ta je gidan biki. No. Ba haka ba ne wallahi in dai mace tana da babbar waya. Wallahi shi za malam ko. Ƙannena mata guda biyu, alhamdulillah, yanzu babu da wata mace a gaban mu. Duk ƙannena mata guda biyu babu yarinyar nan bari ta riƙe har sanda ta yi aure, wallahi nake gaya maka. Impossible in kuna da ya budurwa kar ku bar ta riƙewa, to ta riƙewa for what reason? Ni ba ga dan da ya za budurwa ta riƙe babbar waya ba, ta riƙe for what? Ku sai mana ƙaramin waya, in ma waya ko wani, amma na rantsa da Allah ba abin da yake ɓata tarbiyyar mata a yanzu, 'yan mata irin waya. Shi za ya ga mace, baban da bai da 500,000 mai kyau tana da wani 700,000 ko 800. Duk a irin wannan hanyoyin suke samun kuɗaɗensu. Wallahi ma da wannan shine abin da yake faruwa. Yanzu ko duba duk ɗan iskan TikTok kakaf, 'Yan arewa ne. Ku je ku shiga TikTok, wanda suka fi kowa iskanci a TikTok. Na ce ka irga manya-manyan yasa guda 10 a TikTok kaf, zan irga ba ɗan kudu ko ɗaya. Yanzu in ka irga mata, wacce tafi kowa iskanci da batsalanci a TikTok ita ne Murja Ibrahim Kunya. Murja Ibrahim Kunya, kana rubuta Murja Ibrahim Kunya a TikTok, ina da tana follow masu fi miliyan 2. Irin su Sadiya Haruna, duk ba yan Hausa ba ne. Ka duba G-Fresh Al-Amin, arewa ba taɓa tsinanne matsiyaci irin wannan G-Fresh din ba. Kuma ƴan matan arewa suke to dama jahilai ne, ko turanci ba za ji ba, balle su bata wayansu ƴan matan kudu ko ne abu. Kuma su ne ƴan iskan TikTok ɗin.
To wannan zazzafan saƙo dai na Adam Ashaka bai tsaya iyaka nan ba. Shi ma fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya samu rabansa, inda Adam Ashakan ya wa Rarara irin abin da Bahaushe ke cewa wankin babban bargo.
Shugaban jahilai Dr. Kahutu Rarara. Rarara nan faɗan Katsina ne ba, baran da ba a kashe mutane a Katsina ba dare ba rana. Amma saboda ɗan matsiyaciya ne, in ka ji an yi waƙa an yi Bola Ahmad Tinubu a nan arewa, Rarara ne. Duk wannan insecurity ba su gani ba. Kwanan nan ma ya yi forming wata ƙungiya ta tallan Bola Ahmad Tinubu da tallan Abba Kabir Kabir. Wato Najeriya ba a taɓa jarabar Najeriya da matsiyaci ɗan iska mawaƙi irin wannan Rarara ɗin ba. Wallahi tallahi. Mutane da yawa wai suna ga ya gina masallaci, ya yi kaza, duk wannan abin da kai aikin banza ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa aiki mai tsarki. Inna Allah yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah accept from those who are righteous. Duk wani gine-ginen da Rarara yake, tun da dai da kuɗin haram ne, na rantsa da Allah aikin banza kake. In zaka tuba ka nemi sana'a, ka tuba ka yi sana'a. Ana kashe mene ya zama haram? Waƙa haram ne. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da hadisai manzo, duk duniya ba wanda ya sai da aka waƙa ba haramun ba ne. Wa minan nas man yashru lahawa al-hadis liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi. Akwai ayoyi da yawa. Saboda abubuwa yanzu ana kashe mutane a arewa, kana waƙa kana cewa an samu sauƙi, ba a kashe mutane. Wannan shine abin da yake faruwa. Sai yan uwana, wannan shine bambancin yan kudu da arewa. Suna da ilimi, sun san masu me.
To wannan dai sai dai a ce Allah ya kyauta, amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, Adam A. Zango yana ci gaba da shan matsin lamba a gurin masoyansa da makusantansa akan cewa lallai ilalla sai ya fito takarar gwamna, musamman a jiharsa, wato jihar Kaduna, domin idan ya zama gwamnan zai magance matsaloli da yawa manya-manya a jihar ta Kaduna, kamar yadda masu roƙon jarumin ya fito takara suke faɗa. To tun dai da aka fara kiran Adam A. Zango ya fito wannan takara, bai ce uffan akan maganar ba, wato bai ce eh zai fito ba, bai kuma ce a'a ba zai fito ba. Kawai dai ya yi gum da bakinsa, ya yi shiru yana kallon duk abin da ke faruwa. Sai dai a wannan karan A. Zango ya buɗe baki ya kuma aika saƙo zuwa ga kafatanin masu wannan buƙata a gare shi ta cewa ya fito takara. Bari ku ji saƙon da Adam A. Zango ya aika akan wannan batu.
Ina ganin ku kuna za a siya min ticket, za a yi min campaign, za a yi kaza. Keken eh? Ah, wallahi ba za ku kai ni ku baro ba. Allah ya bar ni da ku mutane na. Ina gefe ina kwance, na rufe ido ɗaya na kulle ɗaya. Ina ganin ku kuna za a siya min ticket, za a yi min campaign, za a yi kaza. Keken eh? Ah, wallahi ba za ku kai ni ku baro ba. Ba ni da ra'ayin siyasa. Wallahi ina godiya da wannan ƙauna da kuke nuna min, amma dai ba layi na ba ne.
Wata rana ya kamata a ce ire-irenmu ne akan mulki, ko ba haka ba ne? Eh? Yawwa.
A cikin mu dai akwai mutanen da suke layin, suke fatan wata ran su fito takara. To ne musu fatan alkhairi, su ya kamata a fito da su a yi, amma ni a uban ni dai a hannun Kashim din kawai. Eh, ni ina hannun Kashim, Kashim kawai nake yi. Kuma wannan siyasar ni ba jam'iyya zan ba, mutum kawai zan yi wanda ya kyautata min ko nake ganin mutane ya su amfana da shi, zan iya ba shi gudunmawa daidai gwargwadon iyawata insha Allah. Kuma haka kar ka je ka karɓo 'yan canji ka cinye shi kafin shekara ta kare, kuma shekara 4 za a yi ana cin ubanka. To mu yi wa kanmu fada. Eh, mu yi wa kanmu fada, mu san inda ya kamata mu je, mu san kuma wanda ya kamata mu bi. Ba sai an baka shawara ba, ka riga ka san Halin da kake ciki baka gama fita ba, to idan ka sake ka san inda zaka koma. Za ka ne muku fatan alkhairi mutane na. Allah ya bar soyayya. Keken za ku dora na a keken eh.